Ƙanina, wai yanzu ina za mu je ne wai?
To ya na yi yanzu inda za mu je irin, ka gane, wajen gonakan nan ne dama nake so, ka gane, zan je in nuna maka, ka gane.
Haka ne.
Amma duk da cewa dai an ce layin ba abin shi, wai akwai aljanu. Amma gashi har mun kusa kammala layin.
Mun isa rabi ma. Ƙanina, wai yanzu wa kuka zaɓa matsayin shugaban ƙasa ne a Niger?
Mu a Nijar ai shugaban ƙasa wanda zamu zaɓa yana ai akwai Kasim Muktar.
Oh, haka ne.
Wanda yake tsefiyar inganci a gida wannan, ka san shi ai.
Eh, na san shi.
Wannan dattijon nan.
Eh, tsohon nan ba.
Mu shi yawwa shi zamu zaɓa.
Haka ne.
Eh.
To yanzu a Gegime waye ne kuka zaɓa matsayin DBT ne wai?
A wallahi a Gegime wanda muka zaɓan nan, ka gane, muna da Umara. Ka gane, Umara mai sai da dibiti.
Haka ne.
Shi muka zaɓa eh mana a matsayin dibitin mu a Gegime.
Misali DBT ba? Eh, gaskiya.
Eh. Yara wato ka gane? To, yara dakata, kaga malamai magana Allah ba, wallahi ba za a rasa wani tambaya daga mu je mu tambaye shi. Eh. Akra magalla.
Arama.
Akra magalla. Ina wai kana lafiya? Lafiya na wai dama an ce ba abun wannan hanyar ne. Tun daga farkon layi har ƙarshe, ni kuma ban ga komai ba. Shi ne yanzu muka ce ai har mu kusa cike layi ba layi ba komai.
Eh, ni ma tun kafin na mutu ba na biyo wannan hanyar.